Na kama doko wani magana da yake ya dame ni kwarin gaske, na nuna cewa an ce ma musulunci kashe-kashe mutane ake yi.
Na'am.
Kamar waki'a ya wakana kamar shekaran jiya kenan daga Sokoto. Gaskiya na ga malamai suna maganganu, kowa na cewa ya wajaba a kashe ta, ya wajaba menene. Na'am. Kowane musulmi aka zage manzon Allah yana da zafi. Zaka ji zafi ne sosai.
Na'am.
Amma a tashi a je a kashe ta, waye baka izini ka je ka kashe wani? Baka yi rai ba, waye sa ka je ka kashe wani? Ina Qur'ani ya ce aka zage manzon Allah je ka kashe wani? Ina manzon Allah kai daga Ta'if, manzon Allah ya je Ta'if, suka riƙa jifansa, suna zagin shi, suka jijji mai ciwo. Mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya ce yana so za a hallakar da wayannan mutane. Manzon Allah ya ce Allahumma hdil qauma fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da wayannan mutane domin ba su sani ba ne. Me yasa ba ku ajiye wannan yariya cewa ba ta sani ba ne? Me yasa ba ku sanar da ita ba, ku ba ta dama ko ta tuba ko ba ta tuba ba? Kawai an je an kashe ta, malamai kuna baya kuna kuri cewa eh yayu ko waye ya da kashe ko waye ya da wani dalili. Da wani dalili? Kai hakimi ne. Musulunci yana da tsari. Akwai ai abin da mutum kai ake kashe ka duka yana da tsari, an gwada kuma yanda ake kashe mutum. To me yasa mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda yana taba rai sosai? Menene ainihin yaya aka aje in za kashe mai shi? Ya aka aje? Manzon Allah ya nuna mutum ya zage ni ga yanda za ku kashe shi. Kuma sa'annan kowa ne ke da hakki cikin musulunci zai kashe wani? Ko akwai ainihin kadi da aka ajiye su ke aunawa da shari'a na musulunci su gwada ga irin yani abin da ya kamata ya yi ma mutum? Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Rai, fidda rai ba ƙaramin abu ba ne a cikin musulunci. A fidda ran mutum ba ƙaramin abu ba ne. Manzon Allah babba ne a wurin mu, abin son mu ne, ba aka manzon Allah dai zai so a ce mu yi ba. Abin da kuka yin ga zai iya ya fidda mutane da yawa cikin musulunci. Akwai wayanda su zuciyansu bai da ƙarfi cikin musulunci. Wanga abu ya sa mutane su fita cikin musulunci. Wanda dama ke neman su shiga musulunci ba su shiga. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. To, ina ji da yake ba maudu'u muke gaba, mun dan taba kai dai ne saboda magana ya biyo a wurin.
Ya mini daɗi kamar Sheikh Faruk ka taba wannan maganan nan. Ya mini daɗi ƙwarai, kuma maganan da ka yin nan, wato ka summarize maganan nan, amma ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da example shi guda gudan Sheikh Faruk ya kawo, yake cewa kamar manzo Allah ya je wani unguwa Taif, wannan unguwan an zage shi, an jefe shi duwatsu, an walakanta shi. Amma duk da haka nan bai sa Ubangiji da ya ce ya yi kaza in ya so ya ce a Ubangiji ya haƙuri da wannan mutane ba su sani ba ne. Manzo Allah kuma bai sa wasu mutanen shi ya ce su bi mutanen Taifin nan su je su musu wato wannan su musu wani abin da bai dace ba domin su yi mishi haka nan. Ba su sani ba ne. Hakan nan babban karatu ne Sheikh Faruk ya ɗauko nan. Wanga ban ya da ta san manzo Allah ne ba ta fada haka ne, wannan haka ne ba ta yi. Ba ta san manzo Allah ba. Sheikh Faruk ya san manzo Allah, ni na san manzo Allah, kai dan wani musulmi kuma da kake sauraro ka san manzo Allah, ita ba ta san manzo Allah ba. Ba ta sani ba. Wani abu na nan ya kamata dai gaskiya a duba the larger picture sannan react. Amma ka tuna, not too long ago Sheikh Faruk mun wani program kan Cable FM. Wannan program sai na ce ina son Yahudawa. Wasu suka confuse abin da yasa na faɗa haka nan. Na ce ina son kuma Christians. Ya ba su mamaki, balle na Yahudawan nan wasu guda ma ya ce wai dole in so su domin ni cikin su nike, ni ɗaya ne. Shi yasa dole ce ina son Yahudawa. Ka gani? Eh, ji wani wata. Amma what I was saying wannan lokacin nan, abin da nake trying for the Sheikh Faruk, Mun je off topic a little bit domin saka wannan wani shine ina cewa in kana da yaro ko kana da diya, ka nuna ma diyan nan kaman bai da makiyi sai dai wanda yake ya yi mishi wani zalunci based on action mai shi, amma kaka sa mishi kiyayyen a group of people hankalin mai shi. In ka yi wannan abin nan, to ko menene irin wani situation ya tashi, yaron nan yana kallon wayan ga mutane ne yake bai so su, ko wani abin da ya kamata ya musu adalci bai yi, wani abin da ya kamata ya tausaya bai tausayawa, domin an to an bashi wannan upbringing na yana kan shi. In ka duba yaran da su wani abu ya tashi suke fita kan anyan titi suna bin wani, za su je su halakar da wani ko wanci, je ka duba su, yara kanana ne daga 15, 14, 16, 17, 8, yara kanana, Sheikh Faruk, su suke yi wannan abin nan. Ina ya kai wanga idea? Duka an ba su ne, aka gwada musu da wani ya yi kaza, hey, yi kaza, da wancan ya kai kaza, hey, yi kaza. Shi yasa ba su karɓar instruction hannun kowa, domin an ba su wannan ideology nan. Shi yasa they ready su je su wannan abin nan. Kamar ni aka ga misali, Sheikh Faruk, wani lokaci wani na ya turo wani tambaya, ina yin forward maka ce, "Sheikh Faruk, da nan ka samu lokaci ka duba tambayan bawan annan ga ka mishi bayani." Ka gani? She ka kuma cikin ku Allah she ka duba ka yi bayanin nan a tura mai mishi. To kaga wannan nan abin kana dokan lokacin mun ka duba abin da ya kamata. Wani lokacin ma sai ka ce mini kaman ka duba kan bayanin nan, ka reach back, ka reach out, ka kawo mishi answers nan. To wannan na gwadawa kaman kana base abin ka based on abin da ke cikin littafin Allah, kana duba ne ka zo ka faɗi. Amma wani na nan da an ba shi abin na bai kwantar da hankalin shi duba abin nan, ideology shi na kawai zai tura, shi kawai zai tura.
Kagan
Na'am, Sheikh.
Addinin Musulunci ya nuna mana ko dabba za ka kashe shi, ka ji tausayin dabban nan. In za ka yanka rago, ka wasa, ka make sure bakin wukan nan ya wasu sosai, saboda kaka walar da shi. Ka ba dabban na ruwa ya sha, sa'annan ka yanka shi, ka yi shi, ka bari yi sauri, saboda kai saura yana jin jiki. Maciji da ka make sure za ka sare shi ne su guda ya mutu. Musulunci ke da wannan tsari. To mutu dan uwanka ya yi kuskure, muna yi ma Allah laifi, yana yafi muna. Mutu ya yi laifi, baka ba shi dama ko ya yi tuba ba. Kawai kowa ya tashi, kai baka laifi, ka tashi ka doki duwatsu kuna fara. Addini ya baka dama ka kona mutum? Wani addini?
Subhanallah, subhanallah. Kai, abin na ya an turo wannan video abin da aka yi daga Sokoto, Nigeria.
Wannan duba wannan gaskiya ba zan iya ba.
Sai ni na nan wani ya tura wani video, ni ban san ana yi wani ba. Tsakani da Allah an yi wannan abin na jiya da dare nike samun labari an yi, domin ka san wasu abubuwa ka nan na ji jiki na rawa. Jiya ni ban san an yi ba, nike gaya maka, ashe an tuturo ana gaya muna, ni kuma ban samu lokaci na faɗa wani abu ba. Amma da na gan wani kamar 10 seconds, bauyan Allah ga ta be left, wato an jejjefe ta kanta tana kamar ta bugu, ba ta sha wani abu no, duwatsun da aka yi ma kanta da yadda take yi, wato ana binta ana kabbara sunan Allah ana yi, da ake kabbara sunan Allah ana yi, she ina tunane mutanen da ba musulmai ba yanzu ga suna jin ana cewa wai God is great, kuma ana kashe dan adam da yake kan titi. Suna tunane suna kallo mu ba duniya, ku yi tunane in kana so musulunci. Su suna kallo kan titi, broad daylight, ana jefan bauyan Allah na kanta. Student Deborah Yakubu, ana jefanta kanta, ana mata shi, ana cewa God is great, Allah mai girma, Allah mai girma. Duniya ana kallo, bi ma'ana abin da kuke yin kan titin nan, kuna gaya ma wannan mutanen da addini kuke yi, musulunci kuke yi nan. In kun kare kuma, sai ku zo ku ce ma mutanen nan, musuluncin nan da kuka gan kuka yi kan titi nan, ku su zo ku yi tare. Tsakani da Allah, wannan abin nan ya invite su zuwa addini, sun gan kyawun shi, ko kun kara firgitar da su da cewa kamar ku kuna render jungle justice kan titi zo da imani?
Kagan ya sunan wannan malami Qadi Iyad a cikin littafin da ya rubuta Ash-Shifa.
To mafi matsalolin da ke nan ake samu yana daga cikin wannan littafi, ni a fahimta na. Domin a cikin Ashifan ga, na'am, ya yi ƙoƙari na nuna cewa yana kawo hakkoki na manzon Allah da sauransu. Amma akwai wasu abubuwa da ya rubuta da yake kawo ire-iren abubuwa haka. Na nuna wato in wasu abubuwa ma ne kake mai manzon Allah yana son wayannan abubuwa, wani abu kamar dabino. Jiya na ji wani bawan Allah ke faɗi.
Na'am.
An san manzon Allah na son dabino. To tunda manzon Allah na son dabino, ka zo ka ɓaci dabino, to ranka ya halatta kashe ka. Wani irin fauda ce.
Ya salam. Too bad. Too bad.
Wani dalili za ka saya kuke irin wannan abu? Wani dalili? Wani dalili don Allah, don Annabi? Shi yasa sun mai da ran mutum ba komai ba. Rai da Allah ke girmama rai. Allah ke girmama rai, ya bari mala'iku suka yi ma rai sujjada.
Sheikh Faruk, ina so yi wani magana nan ganga. Ina so yi wani magana. Kai kuma a matsayin ka malami, in dai tunanin yar bai je daidai ba, ka gyara mini, ka bani shawara. Ka mini, ka ji maganan ga brief, ka bani ra'ayinka. Tunanin nan ya je in line ko dai ya. Muna nan ganga, aka kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Aka ce wai ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kama shi. Kafin ma a kama shi, an samu wasu malumman da suke karatu suke cewa kamar jinin shi ya halatta, me ake jira? An samu wannan wasu malumman da ke faɗi haka. Suna ta sa ma matasa zafi, su tashi su je su hallaka shi. Suna ta sawa. To wannan malumman nan guda gudan, an samu wasu su cikin munafunci. Wai sun zo yanzu nau suna cewa kamar abin da aka yi ma Deborah Yakubu na wai bai dace ba. Ka ji munafunci. Gashi nan ku kuke taya ma mutane su tashi su je su yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar abin nan. Ka gani da na ce kaman sun koyar da wasu mutane yin wannan abin nan. Amma yanzu da yake yanda abin ya faru, shi wasu kuma suka zo suna ce kamar abin da suka yi ma yaran ba su dace ba, abin nan bai kamata haka ba. Su wa suke ta wa suke push mutane su ta yi wannan abin nan? Su wannan guda gudan kenan, munafukai. Yanzu wai wasu suna condemn. Ana samu kuma ga wani mutumin kuma, wani shugaban musulmai na Nigeria. Allah ya kara mishi yawancin rai, amma wani sha'anin shi wani lokaci akwai alamar munafunci kadan ciki. Ya kamata mu faɗi shi straight. Domin ka gan shi kuma yana cikin waɗanda suka ce Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zage Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin su. To, gaba gaba kuwa ya ta maganganu, shi kaza, kaza, kaza. To, da aka kashe wanga bauyan Allah ga, shi kuma ya fito ya condemn abin da aka yi ma Deborah Yakubu. Good job. Amma yanzu maganan da Deborah Yakubu ta faɗi da muka ji audio nan da kalman da ta yi ma manzo Allah nan, Sheikh Abdul Jabbar ya yi wannan ko bai yi ba? Bai kusa ba.
Bai yi ba.
To, me yasa ya zo na condemn abin da ake ma Deborah Yakubu na Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake ce ya yarda a zalunce shi a kai shi kurkuku? Ga zagin, domin ya ka zo kalman ta zage manzo Allah ko ba ta yi ba, Deborah Yakubu ta yi. In ka ji audio ta, ta yi.
Haka nan ne.
Sai ka zo ka ci abin, amma hanyan da aka bi da tan nan shine ba yarda da shi ba, musulunci bai yarda da wannan hanyan ba.
Bai yarda da wannan ba, na'am.
To sai ina tambayan shi sarkin musulmi da wasu selfish elements nan, me yasa na Sheikh Dr. Abdul Jabbar nan, shi da bai yi wannan abin ba, suka masa mishi ma, suke tausaya ma wanda ta yi, amma wanda bai yi ba suka ce a kai shi kurkuku a ɓoye shi wurin nan. Kaga nan na ce kaka munafunci kenan politically ana wasanni. Atiku Abubakar shi kuma ya yi wani game da yake nima da na ga abin da ya gasa na yi dariya. Atiku, abin da shi ya yi ne da wanga abin ya tashi, Atiku Abubakar ya zo ya rubuta wani abu kan Twitter. Abin da ya rubuta na farko ya condemn abin da aka yi ma ita bauyan Allah nan. Amma shi wasu extremist suka tashi suka ce, "Ah, tun da ya ji ya ce ba yi daidai ba, ya manta bai samu shugabancin ƙasar nan, ba su vote mishi." To sai aka koma kan Twitter Atiku kuma aka kware, aka share wannan abin nan.
Sai Atiku Abubakar ya dawo daga baya zo ce wai yaran shi ne suka rubuta abin ba da izinin shi ba. Amma inda shi ya rubuta ne, da ya kara kalman a two letters AA, ya sa kasa na AA Atiku Abubakar. Shi ne bambancin nan duka. Yanzu da Atiku shi yanzu zai address issue da shi rubuta wai "May God protect", shi kawai ya tafi. To kaga nan yana gwada kamar muna cikin system da yake extremists ne sun hijack wato hankalin mutane, suna firgitar da mutanen kirki da mutanen da yake suna da zurfin tunani, suna firgitar da su. In ba ka duba statement da Atiku Abubakar ya sake farko na ba laifi ciki, amma kaga yadda suka zo suka doki sha'anin siyasa suka firgitar da shi. That's a problem. Shi yasa irin wannan na abin da aka yi ma Deborah Yakubu nan yake continue. Duniya duka baki dai akwai musulmai cikin United States. Ina gaya ma mutane ku sani fa, musulman da suke cikin United States sun organize, professionals ne, su yi wa'azi, su te sana'a, su yi aikinsu, su ciyar da iyalai. Suna son addini kuma da kishi, amma wanga jungle behavior nan ba su yi, ba su yi. Yasa ba Najeriya kawai za a saura ana ta iri wannan abin nan kuma a ce muna wani wai musulunci pure kenan, ji wani shaki, wai musulunci tsantsa kenan, tsantsa. Ka gani, Sheikh Faruk, I don't get it. Ga wani kira nan, mu doki wannan kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kiran da ke kan layi, magana domin saura muna kaba wani 10 minutes Sheikh Faruk zai sallame mu kenan. To wannan kiran nan gashi nan muna kallon kiran wai connecting, network problem kenan ma wannan kiran ne. Ya sake kira, ya sake kira yanzu nan, sannan mu kulle phone lines nan. Ya mini daɗi Sheikh Faruk ya tabo wasu kuma shakiyai suka ta yada wai me yasa Kibla FM ba mu yi magana game da Deborah Yakubu, a bauyan Allah na ba student ne daga Sokoto, Nigeria ba. Na faɗi kamar da na faɗi na farko, ban san an yi ba, ka gani? Na biyu kuma, ko da na san an yi ne, sai mun yi bincike. Sai mu yi bincike, mu duba abin da kyau, sannan mu yi magana. Bambancin wasu kenan fa, ba zuwa yi magana kawai haka nan. Sai an yi bincike, an auna abin da aka faɗi, me aka faɗi. Yau da muka yi dan wani gwargwadon bincike, kaga mun ba da, Sheikh Faruk ya yi magana, ni kuma na gwada muku abin da Atiku ya yi, abin da wanga ya yi, sarkin musulmi ya yi. Sarkin musulmi ya yi kyauta, ya condemn abin da aka yi da mu mishi tabe, amma sai ya kuma yi munafunci, ya fito kuma wannan lokacin nan. Ka gani, shi yasa na mishi tabe, amma tabe da na mishi kuma na call shi out kamar yayi munafunci. Domin me? Wa abin da aka ja kai ma wannan baiwan Allah ne, su suka ta ce a ja ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ka zo kana condemn kamar an yi ma Deborah Yakubu. Ba kuka ta wa'azi, kuka ta fura yara su je su yi ma Sheikh Abdul Jabbar ba? Ashe in dai ka condemn abin nan bai da kyau. Da ka gani Sheikh Abdul Jabbar da bai ji abin da wanga baiwan Allah nan ta yi ba, shi ba ka condemn zalunci da aka mishi ba. Ba ka condemn ba. Amma na wangan ka zo kana release statement wai ka condemn, ka yi kaza. Shi yasa muka ce shugabanninmu su bar munafunci, su say straight, su yi abin nan saboda Allah. Mu duka abin ni ko ka ba wani tsoro, ni na condemn abin da aka yi ma Deborah Yakubu na musulunci bai da wannan ba. Sheikh Faruk ya kawo muna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wannan maganar da na ji na manzon Allah na shi na saya na ce na yarda da manzon Allah. Wurin shi ni zan karɓi fahimta, ba wuri wani shakki da zai zo na wani lungu daga arewa ya ta sake yayin mutane su je kan titi su yi abin da suka ga dama, su zo suna kabbarawa. Kaji da an ce Allahu Akbar, wannan kalma, Sheikh Faruk, a Larabce aka ce Allahu Akbar, ya ma'anan shi?
Allah mai girma.
To amma ka san yanzu ga sun bari wannan kalma in ka faɗi shi cikin jirgi ana tsoro ne fa.
Ano ka faɗi cikin jirgi ya yi mutuwa.
Ya sa ka gani, in ka faɗi wannan kalman ga shakiyan ga suka kawo mana wannan headache, shakiyan ga guda gudan ga da ka faɗi wannan kalma cikin jirgi, wallahi an so rigima cikin jirgin nan da kai, don ana kallon za ka yi barna. An kai za ka yi barna. In kana cikin mota da wani kuma in ka zo window sun duka ka ce Allahu Akbar, mai ya ce saukai da shi, bai saukai zai zo su illa bai so. Domin kaga sun ba su kenan, domin yau bai bani mamaki kamar suna behave haka ne, domin ka je ka duba abin da suka yi ma Deborah Yakubu, suna bugunta nan suna Allahu Akbar.
Sun doko matches suna kona ta alive, suna Allahu Akbar. To ya wani zai ji kai wannan kalman bai tsoro? Kun bata sunan. Allah da ya kiyaye sunan mu, mun yadda, amma kun sa kun bari wannan kalman da ya kamata ya sa ma mutum sha'awar musulunci yana firgitar da shi, yana firgitar da shi. Abin da kuka zo kenan. Ni yanzu nan gaskiya, Sheikh Faruk, ni musulmi ne, ina son musulunci, ina son yan waye na musulmai, amma ka sa ni cikin jirgin saman ka ce in karance Allahu Akbar, ban yi.
A ban yi.
Ban yi, domin in na yi zan firgitar da mutane ne kawai. Za su firgita wurin nan a soma rigima da mu. Su wa suka kawo mana wannan wahala? Shakiyan gani, shakiyan gani. Amma da yake su nan ba su san komai ba, sai dai wani ya aje su kawai da alewa ya ba su abin nan su tabarna. Ga wani kiran nan da za mu doko, wannan kiran ga mu ji bakin mai shi. Shi kamar ya kira masu biyu su uku yanzu nan. Bari mu ba shi opportunity. Salamu alaikum, ya suna, daga da ake kira?
Alaika salamu wa rahmatullah, Brother Fuad. Sunana Imam Abba Sharif daga nan Qatar.
Daga Qatar, welcome to Kibla FM. Sheikh Faruk radiyallahu ta'ala anhu yana jinka.
Amin ya Allah. To ina wa Sheikh barka da zuwa.
Barka kadi.
Masha Allah. To ni tambaya ta wajen Sheikh guda ɗaya ce. Da Allah, menene hukuncin da na ji malamai suna cewa wai idan mutum ya zagi ma'aiki alaihi salatu wassalam a kashe shi. Kuma ko da ya ce ya tuba, wannan tuban nasa ba a karɓa. Hukuncin kawai shine a kashe shi. So ni zance na gaskiya, wani sani wannan question din, Brother Fuad, ka san ni zance na gaskiya littattafan yan sunna ne fa tsoro yake bani, saboda akwai extremist da yawa. Yasa na ga ni da Allah taimaka min, Sheikh Faruk, da Allah cire daga cikin wannan confuse din.
Ya yi bayani.
Na gode, Allah saka da alheri.
Eh, Sheikh Faruk zai bayani, kuma kafin ya yi bayani ma, ni man na so wani karambani, wani guntun. Sheikh, ka yi hankuri, zai wani karambani ne sannan ka ba mu bayani da. Kaga yana tambayan wai musulunci ya yarda kamar wanda ya zage manzo Allah wa kace shi, kuma ko ya tuba makara karɓi tuban da. Sheikh zai yi bayani da wato littafin musulunci zai bana yin sannan, amma ni zan doki littafin common sense yi magana. Shi da me sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan da Sheikh Faruk ya ambace su nan, wasu su sun je yaki da manzo Allah to da niyyar su kace shi bawo. Kai niyya ka kashe mutum yafi ƙarfin ka zage shi. Kai niyya ka fi mutum ka same shi yaki ka kace shi, Sheikh Faruk, yafi ƙarfin ka zage mai shi. To sun yi wannan abin nan, suka zo kuma suka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Suka yi tafiya da shi, aka sauko aka ce radiyallahu anhu wa radu an. Hello, Khalid bin Walid bai shiga gaba ya je yake manzo Allah da niyya ya kashe shi ya kawo shi Maka ba. A taƙaice da ya tuba shigo musulunci, an karɓe shi ko an ki karɓan shi? Sheikh Faruk, ni common sense nake ba su, ba mu magana Allah da Annabi. Muna jin ka, Sheikh Faruk.
Na'am, na farko to muna gode ma bawan Allah da ya yi wannan tambaya. Malam Mr. Fuad ya amsa komai. Abin da ke ciki, wannan magana da aka ce idan mutu ya zage manzon Allah ko ya tuba ba ya fi masa. Kamar yadda na yi ishara da farko, wanda ya yi wannan magana shine Qadi Iyad cikin littafinsa Ashifa. Ba tare da ba wani dalili, ba wani, ni na duba ba wani dalili. Ka fahimta ko? Allah maɗaukaki, kaga musuluncin ga da kanshi rahma ne. Musulunci da kanshi rahma ne. Sunan Allah Ar-Rahmanu saboda rahman da Allah ke da shi. Yace allazi sabaqat rahmatuhu ghadabahu, wanda rahmansa ke gaba da hushinsa. Allah madaukakin sarki kenan. Rahmansa na gaban hushinsa. Yasa ko me za ka yi kai ma Allah, Allah mai iya yafe maka ne wannan duniya. Manzon Allah shi rahmatan rahmatun lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahma manzon Allah rahma ne ga dukkan talikai, da ita wanda aka kashe da wayanda ake kashewa duka. To wani irin rahma ne zai kai mutu ya taba manzon Allah ka masa rahma, ya zage manzon Allah ka masa rahma, kamar yanda aka yi ma manzon Allah daga Taif suka jajjefe shi suka mai menene duka, ya musu rahma. Yace Allah ba su sani ba ne, inda sun sani da ba su yi bayi. To ya Allah bai kama mutu da abin da bai sani ba, ba su sani ba ne. Allahumma hdil qauma fa innahum la ya'lamun. Shi yasa wanga magana na Qadi Iyad ne, shi a fahimtansa kenan.
Ba fahimtar dukkan wani malami ba ne, a fahimtar Kadi Iyad ne. Kuma na ga mafi malamai yanzu sun ɗauko Ashifa bi Huquqil Mustafa da shi suke menene, saboda Kadi Iyad ya faɗi. Kadi Iyadin wa? Kadi Iyad yana yayi kuskure. Wannan kuskure ne, ba ka ce mutum yayi laifi ko da ya tuba a kashe shi. Saboda me? Wani irin laifi? Zagin Manzon Allah babban laifi da mutum yayi, amma in ya tuba Allah zai karɓi tubansa.
Haka ne.
Kai ba Allah ba ke karɓan tuban mutum, ba mutum ba. Wurin ka za zuwa nemi gafara, wurin Allah ne. Ya kai ka san kamar Allah ba zai karɓi ba? Ina aya Qur'ani bis saraha da Allah ya ce in ka zage Manzon Allah kai tuba ba za a yafe maka ba? Ina Allah ya faɗi wannan? Ina manzon Allah ya faɗi wannan? Su fahimtan su ne suka kawo, ba wani dalili, wallahi al'azim, ba dalili, ba wani dalili. Shi yasa magana kenan, babu wani dalili, wallahi al'azim. Mutum yayi laifi, in kai ma Allah laifi ya yafe maka, kai ma manzon Allah ya yafe ma mutane. Akwai ruwaya da wani ke zagin Manzon Allah kullum, inda manzon Allah ya zo wucewa duka mai shin na wuri yana zagin manzon Allah. Ranar da manzon Allah ya zo wucewa, sai ya ga ba mai shin wuri, ya tambaya, aka ce wai mai shin bai da lafiya ne. Manzon Allah ya je gidan mai shi, je gaida shi.
Ka gani ko?
Wai fito yau ka zo ka zage ni ba? Ya ce gaskiya bai da lafiya ne. Manzon Allah ya je gaida shi. Kan wannan mai shi ya tuba ka
Aka gani? Ga wani kira nan.
To rahaman manzon Allah ne kenan. Me ya samu musulmai ba mu emulate manzon Allah, ba mu yi ma mutane rahama, sai dai kashi mun ta hushi da juna muna ta
Unbelievable. Unbelievable.
Ajib.
Salamu alaikum, kira daga nake kira, ya suna?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Kofi ke magana daga Washington DC.
Haji Kofi, abin da kuka yi daga Sokoto Nigeria nan, manzo Allah bai yarda da shi ba, bai so wannan abin nan. Muna jin ka, go ahead.
Wallahu akbar. Sheikh
Sheikh Faruk.
Sheikh Faruk da
Na'am. Mun gode.
Da ke da kanka. Ina gaida ku duka baki ɗaya.
Yana godiya, muna amsa.
ce salamu Alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ji tausayin mu kuma.
Amin, amin.
Wallahi. Na ji discussion nan fa ba easy ba. Amma Allah dai kara jin tausayin mu.
Amin, amin, amin.
Kaga maganganun da ya fi ga duka, ni da kaina ina gan kaman to Allah dai shi ya san abin da ya zama gaskiya. Ka tuna wani lokaci wani videos ya fito, wani old videos in current defense minister Nigeria. Sai ka zo ka host program, sai ka buga wani videos, sai later on na gan kamar Sheikh Fuad kuma ka zo kana ce okay, ya yi nadama, sai sa ya forget. Ka tuna wannan?
Ina tune, Minister Communication da gaskiya ne. Ina tune.
Pantami nake magana nan.
Ina tune, ina tune da kyau, ina tune.
Ya zo kira mujahidin ga sai fara yi kamar na kuka. Wai rahimallahu ya kira ga sai kuka re ba. Sai kaman da other subsequent program da sai ka zo ka yi, sai ka ce okay, ya wanga, sai sa I forgive shi, sai sa ya yi mistake ne. Fine, ni na understand o, amma sai na zama na tunani kaman ba. To wannan lokacin da yake sa waɗannan ideologies nan, to from wannan period da yanzu da ya samu post da shi da matan shi, shi da yaran shi ke enjoy yanzu gan da bakin shi shirin nan, waɗannan tamun da waɗannan extremists da ke bin bayan su nan, Sheikh Fuad, ka san kamar alwaya suna riƙe da wannan ideology.
Definitely.
Kuma ka san kamar from wannan period da yanzu da shi mai zo ya samu yana enjoy, ya zo ya samu shi mai yana enjoy, ya sa abin da ake ce ma rayuwar duniya yake enjoying ga. Ya san kamar from wannan period nan, wani sun doki wannan ideologies, sun zo sun yi ababen da ya zama matsala kansu. Sun je sun cause trouble.
Gaskiya ne.
Suna riƙe da, sai sa na ce ma duba, Sheikh Fuad, na rasa maka da Allah. Duniyan ga da muke, shi yasa kullum muke maganan nan, Sheikh Faruk, kullum suna encourage mu kaman ba. Anytime da aje ma hadisi da Qur'ani first.
After that, ka compare hadisi with common sense. Kana gan kamar ko da su maganganu na nan, ni kamar kana yake yanzu hakan gan da ake waɗanga abu, wanda ke son ya karɓi ibada, ya karɓi addini. Shi, okay, dubo immediate family wanga yarinyar da aka yi mata hakan ga. Fadi min me zai sa su ce sun karbi addini?
Sun sa wani negative impression jikinsu. Gaskiya ne.
In da mu yi magana sha ce, okay, mu ma malam, ya ake kiran shehu mu ya taba ba da wanga kaman ba a kashe guy da ke UK yanzu ga da ya zana waɗannan satanic wannan Satanic verses, satanic verses.
Na tuna, eh.
Shi musulmi ne o.
Kaman Suleiman ko menene, Rashdi ko Rash, wani baka ne ko?
Wani suna kan ga.
Salman Rushdie, I think.
Salman Rushdie.
Rushdie, Rushdie, Salman Rushdie. Sheikh Faruk ya kamo sunan.
Yes, thank you, thank you. Salman Rushdie, Salman Rushdie. Shi nan baban shi babban malami ne. Kuma shi da kanshi nan musulmi ne. Sa shi ya san Qur'an, ya san Annabi. Sa shi nan inda Ayatollah ta kashe shi nan, shi nan genuine ne. Amma wanga mata, wanga mata, yanzu immediate family ta. Sai sa na ce ma,
To, duba, Alhaji Kofi da Sheikh Faruk da wanda kuma kuke sauraron mun Qibla FM. Kaga akwai wasu mutane da yawan da yake sun je suna kabbara, suna kabbaran nan. Cikin su biyu uku da muka tambaye su, ka ji maganar da ta faɗi, wai bai ji ba, amma an ce ta zagi manzo Allah. Ka gani?
Allah.
Bai ma ba su ji ba. Amma at least ni ya kanga na ji maganar ta nan da ta yi na gaskiya ban ji daɗi ba. Amma abin da aka, yadda aka handle ta nan is wrong, bai nuna wani imani, karya ne. Ka zo kana bugun, kuna jajjefan mutum kai mutum kan anya, kuna kabbara suna Allah. Eh? Shi yasa wani lokaci da muka yi survey, muka kira wasu malumman da suke push iri wanga violent ideology, muka ce su rantse da Allah su gaya muna gaskiya, the last couple of years mutane nawa ya tuba da shi? Suka ce wai wallahi ba su tuba shi dai wanda yake ya za karɓi musulunci hannun shi da ya sani, wai zero, ba ko ɗaya. Sai na ce to kare karen da kuke yi nan duka, kagan shi ne aka ce ku yi no, ku jawo mutane na gashi nan da aka tambaye ka ka kasa. Amma yanzu ga inda wannan baiwan Allah na kun doke shi as an opportunity da yake za ku je ku use, ku kawo ta musulunci. Sai kuka score wannan big win, kuka jawo ta, ta fahimce addinin nan. Da kun yi talla da ita ku ce kaman jiya ga yadda ta yi ma manzo Allah magana, yau ga abin da take faru game da manzo Allah. Wannan guda biyun ga da ya jawo mutane da yawa ya kawo su musulunci. Za ta kwadai na tambaye ta kamar me yasa jiya kika yi mishi wannan kalma, yau kuma ka zo ka faɗi kaza? Sai ta ce jiya ba ta sani ba ne, ai mutumin nan ga yanda yake, ga yanda yake. Yanda ya kamata ku yi kenan, ba ku da wannan intelligence, sai da ku je ku shiga ku yi barna. Alhaji Kofi, another minute, ya so mu ci gaba. Go ahead.
To, bari in kama wani analysis kadan nan.
Na'am, na'am.
Ya ake kiran shi, matan da an kai mata abin ga, shi ana wadansu na wasu jake shi, kama akwai wani hadisi. Wannan hadisi, shi wani bakafu, shi da matan shi kullu yomi ta zagi Annabi, sai makafu na ba ta warning. Sai sa, that means na, in ka duba wannan, ka ga mutum ya doki hadisi, bai analyze hadisi na da kyau. Ke ka karanta hadisi from A to Z, ke ba ka analyze hadisi. Matan number one musulma ne. No, even ma mu doke shi ba musulma ba ne. Ba, wannan dai bayan confirm wannan. Amma mijin, kullu yomi ta zagi Annabi, mijin na ba ta warning, ko bai ba ta warning? Cikin hadisin nan, no, ya ba ta warning several times, sannan act wannan action, sannan magana ya je wuri Annabi, shi Annabi ya justify wannan action. Yanzu wangan da ta yi haka nan, wani leverage an ka bata?
Unbelievable, unbelievable. Nigeria gaskiya, gaskiya, malummanmu da ke Nigeria da suke push irin wannan abin nan suna samun headache. Ba suna gyara musulunci ba ne, gaskiya.
Safwa, Safwa, kana ji na? Ba wani musulmi, ba wani musulmi Da ya ji abin da ya magana batun yaren da ta yi ma Annabi, wallahi zai mu duka ba mu ji daɗi ba.
Mun ji ba mu ji daɗi ba, amma yadda ake handle abin nan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Salamu alaikum, wai mute fa, ka duba line ka. Ka sake kira Alhaji Kofi, sake kira ka zo ka karkare magananka. Sheikh Faruk, in dai kana da lokaci mu doki wani kira biyu ko uku mu kara sannan ka summarize ko. Akwai dama. Mun ji shi kuma ɓangaren Sheikh Faruk kuma kaman ya samu wani matsalar network ne. Shi kuma
Bismillah, bismillah, ba damuwa.
To shikenan, ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Ya, ina kira daga New York ne, Honesty.
Na'am, Sheikh Honesty, barka da warhaka, fata alkhairi. Sheikh Faruk yana tare da mu, duniya kwana sauraron kan Cable FM.
Ya, okay. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa, barka da Sheikh
Yana godiya, yana godiya, yana amsawa.
Da, oh, okay. Game da abin da aka yi daga Nigerian, wallahi bai dace da shari'ar musulunci ba. Malam Faruk, ka gan mu musulmai primary source mu ne Qur'ani.
Haka ne.
Hadisi shi secondary source ne. Don shi hadisi yana explain Qur'ani ne, ba Qur'ani ke explain hadisi ba. Kaga tun da dai ba wani aya cikin Qur'anin da ya gwada kaman duk wanda ya zage Allah ko manzon Allah a yi mai wannan hukunci ba, ba yanda za a yi a doki hadisi a mai da shi hujja tun da dai ba aya cikin Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Ka gani? Ehe. Kuma batun hukuncin da malumma ke yin yau, ka duba ka buɗe WhatsApp, malumma abubuwan da suke fa duka duka na Imam Kadi Iyad suke, wannan opinion Imam Kadi Iyad ne. Opinion ne Imam Kadi, nabi ba ne kuma ba sahabi ba ne, opinion shi ne. Ehe. Opinion shi ne. Don shi yarinyar nan abin da aka yi mata wallahi bai kyautata ba. Suna koran mutane cikin musulunci ne, ba suna gwada, ba suna ya kiran shi mai da musulunci attractive to people su Islamize ba ne.
Ka gani?
Koran mutane suke cikin musulunci.
Sai da gaskiyar maganan. Wato Sheikh Honesty, kai yanzu nan ka gani aka ce Allahu Akbar. Sheikh Faruk kamar da ya ba da simple ya ce wai Allah is great. Wannan kaliman ga kai Sheikh Ibrahim Honesty, in kana cikin ƙasar mun ga kamar yadda kake cikin, sai ka shiga wani da yake an crowd, maybe wani jirgi ne, tsakani da Allah kai ka faɗi wannan kalman ga da ƙarfi, ka ji tsoro.
Na'am. Na ji ma an da ko hanyar da zan bace ma cikin iska ma na yi.
Ka gani ko? To wani ga miyagun mutanen ga su suka cause wannan abin no. Su suka cause wannan abin.
Wallahi ba su bai da Islam attractive ba, ba su bai da Islam attractive ba.
Unbelievable.
Kamar kan da nake faɗi, hadisi, kowane hadisi aka kawo ko sahihi ne, bai ya yi bayani wa abin da aka yin ga. Wallahi, bai ya yi bayani abin da aka yi ba, tunda dai ba aya cikin Qur'ani inda ya ce a yi, don hadisi muna use hadisi ne, litubayyina, don mu explain abin da yake ya tun faru cikin Qur'ani, shi a explain cikin hadisi in details, ma'anar hadisi kenan. Amma da in dai ba ayan cikin Qur'ani, wani explanation za muna kamar wai kaza kaza?
Shi ne point.
Don akwai hadisai ko tarihi da dama. Wani ma wani abu ya Malam Fuad, me ya fi wan wani ya zo cikin masallaci ya yi fitsari wurin da manzon Allah da kanshi ke ibadansa, inda sahabai suka tashi za su yi ma mai hukunci, mai manzon Allah ya ce? Bai bari an zo da ruwa kai an gyara wurin, mai shi irin abin da manzo Allah ya yi ya sa mai shi ma zuciyanci ya kama Islama.
Haka ne.
Akwai misalai da dama, manzo Allah bai taba ce wanda ya zage shi a mai hukunci aka ba. Manzo Allah bai ce ya ne wani mai ita Daboran ga inda take Sokoto tare da musulmai ga, waye san gaibi?
Ba.
Wani ya san kaman gobe ta zama wani abu.
Ba su wannan tunani ba, su wannan lissafi ba, Sheikh Ibrahim Honesty. Ba su wannan lissafi ba.
No, mun lose Sheikh Ibrahim Hanesi kuma ya sake kira, ya zo ya yi magana. Ya sake kira. Yau baiwar Allah ga kun ce ta zagi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuka bi ta kan titi, kuka jejjefe ta, kuka mata kashin walakanci, kuka kawo wato matches, kuma kuka kona ta, tana wurin nan ga ta nan ta kwanta wurin haka ta mutu. Kuna kabbarawa sunan Allah, kuna Allahu Akbar, kuna jefan dutse, kuna bugunta, ga jini, ga wuta, kuna ta mata hakan nan, ku zo kan video kuna yadawa. To yanzu da kuke wannan Allahu Akbar, Allahu Akbar kuke yi nan, da yawan yanzu nan suna tambaya, suna buga kan Google, Sheikh Faruk, suna tambaya ya ma'anan Allahu Akbar. Wasu suna neman su gane. Domin sun san kaman in ana kashe-kashe ana kalman nan, shi yasa da sun ji musulmi ya yi wannan kalman nan, sai su zata za ka musu wannan abin, za ka hassasa fitina, sai su gudu. Ya san kana cikin jirgi, kamar jirgin sama hakan ga, ka tashi ka yi wannan karan nan, in mutane 200 ke cikin, za ka gan kamar nine, wato 199 sun tashi su tuma kanka. Sun tashi su tuma kanka. Ka gani? Sun saka za ka yi barna. Su wa suka kawo mana wannan wahalan nan? Miyagun shakiyai fanatics nan su kenan suka yi wannan abin nan. Aka tusa musu wannan abin nan. Ba kyau, Sheikh Faruk. Ba kyau. Yana da daɗi, duba abin da nake so na jin daɗi shine a samo wani clip guda biyu, a ce kamar baiwar Allah nan ga maganar da ta yi game da Manzo Allah shekaran jiya. To da aka yi mata wa'azi, aka jawo ta, aka fahimtar da ta musulunci, ga abin da take fada yau. In ka ji magana sai ka wow, ka ce kamar gaskiya Allah is great, domin ta gane Manzon Allah yanzu, jiya ba ta gane ba. To irin wannan video nan duk baya za su kalle, su je su ma su yi ƙoƙari su gane Manzon Allah, su so musulunci, su so musulmai. Amma ba ku yi haka ba, sai kuka zo da sunan Allah kuna ta jefa wata baiwar Allah. Wasu Turawa ne, very open-minded people, suna cikin elevator, sai suka ga wasu mutane, wannan mutanen kuma musulmai ne, wasu su kuma Larabawa, Larabawan sun fito Iraq da sauransu, akwai wasu kuma ma Syria da sauransu, musulmai suna cikin. To wannan Turawan kuma su kuma suna son wannan mutane domin refugees ne, suna irin wanda suna son bakuwancinsu, sun karɓe su, suna gan kaman sun be through a lot. Ka gane ko, Sheikh Faruk? Shi sa suna tattaunawa da su. Cikin maganan suka ga musu ga inda suka fito cikin Iraq da sauransu, wannan kuma Syria. Sai suka tambaye Turawan, "Ina za ku?" Sai Turawan suka ce za su fourth floor ne. Ka gane? Sai mutane Iraki na shi da Syria sai suka danna phone nan, su kuma suka danna nasu. Sai suka koma magana cikin Larabci, Larabawan Musulman da suke magana, sai mutum namiji na yana stretch, yana stretch kanshi, ya sa bag bayan shi. Kaga kamar mutum zaka stretch, zaka mike, shi yana mike, sai ce Allahu Akbar. Sai mutanen nan da elevator ya kai second floor, Turawa suka fita suka ce, "Ku ce za ku fofa, ku ce za ku fofa." Suka ce, "Mun doki stairs." Wasu doki sun hau kan stairs. Ka gani, namiji ne stretch ya kira sunan Allah kawai, ga suka ce, sun saka saka sun doki stairs kawo saboda good nice meeting you, suka kesa suka wuce. Ka gani, kalman sunan Allah kawai ya ce Allah Akbar, shikenan suka gudu suka fita. Wa suka ba su wannan idea nan? Mugaye mutanen ga suka yi wannan abin nan. Salamu alaikum, wa ke kira, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam, Haji Fuad, ni ne Faisal, ina kira daga Canada.
Daga Canada, to Malam Faisal, welcome to Qibla FM, duniya kuma na sauraron ka.
Allah taimaka, abin da ya faru kuma Allah kara kiyayewa, Allah sa su fahimci wani abu ne musulunci, su tabbatar da musulunci yadda ya kamata, saboda abin da suka yi nan bata sunan musulunci ne, ba ɗaukaka sunan musulunci ba ne.
Amin. Na'am.
Tambaya zai yi da Sheikh
Faruk. Na'am.
Shin wani laifi ya fi girma duk duniya wanda yake kai ma Allah, Allah na hushi da kai? Ina so yi tambaya sannan abin da zan faɗi in faɗi.
Sheikh Faruk, bismillah, ayi ma dan uwa bayani.
Laifi dai da Qur'ani ya tabbatar Allah bai yafewa shine shirka.
Shirka.
To, shirkan da kanshi a duniyan gan kana shirka, in kamar kana shirka kana bautan turu ka tuba, a duniyan ga Allah ya yafe, amma kiyama ne bai yafewa.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Abin da malamai suka faɗi kenan. Na'am.
Amma da To, bayan haka Allah ya ce haka na inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, kamar yadda ka faɗi, wa yaghfiru ma
Yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Na'am.
Ashe in dai wani ya yi wani laifi daban, ko ya zagi annabi, ko ya yi wani abu daban, Allah ya yafe mai kenan. Ko dai ba haka ba?
Sosai, sosai.
In dai Allah ya yafe mai, ashe shi dai bai kai matsayin a ce a hallakar da wanga baiwan Allah ba. Kai ka ce fa wa yaghfiru ma duna zalika. Duna zalika nan ya yi a zagi annabi, ya yi ai wani abu daban, ya yi ai wani abu daban, wannan yake ba shirka ba ne, ko ba haka ba? Ashe Allah na yafe wannan.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne, malam?
Sosai, sosai, sosai.
Shi yasa abin da suka yi nan banna suka yi. Hadisi ma ya tabbatar mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisul kudusi, Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil layli wan nahar, ko ba haka Allah ya ce ba? Wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Yace ya ku bayina, kuna sabo na, kuna min laifi dare da rana.
Haka.
Muna jin ka, gyara sayonka. Laifi dare da rana.
Duka baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafara na, wani laifi da aka yi ma Allah, Allah bai yafe maka. In dai ka tuba nan ga duniya, Allah ya yafe maka. Me yasa ya kira sunan shi Ar-Rahman? Ya ma'ana Ar-Rahman, bayin Allah. Muna ɗaukar sunan addini muna cutan mutane, muna ɗaukar sunan addini muna zaluntar mutane. Habba, subhanallah, abin da aka yi ma wanga baiwan Allah ba musulunci ba ne. Ba inda musulunci ya hore mu da wannan. Mutum ma in ya yi ridda ma, kana musuluncin kai ridda, balle wanda yake ba musulmi ba, ana ba shi lokaci fa.
Sosai.
Ana ba shi lokaci. A mai nasiha, a mai kaza, a mai kaza, a mai kaza. Daga baya ne in ba samu yanda ake so ba, a san yanda za a yi. Hukunci ya aiki kan shi. Amma kai tsaye, to in ji Allah madaukakin sarki wa a gaya mu wayanda suka yi wayan gaba ba duka baki ɗaya a cikin Suratul Ma'ida. Allah na cewa wai duk wanda yake ya fidda rai ɗaya, bai ce ran musulmi ko kahuri ba. Duk wanda ya fidda rai ɗaya, wai kamar ya fidda ran duniya duka baki ɗaya ba ne. Haka kuma wanda ya raya rai ɗaya, kamar ya raya ran duniya duka baki ɗaya ne. Shi yasa bayin Allah, ku san abin da ku gaya ma Allah ranar tashin kiyama, sun yi banna.
Sun yi banna.
Wallahi sun yi banna. Wallahi, wallahi sun yi banna. Sun yi banna. Allah ka shiryar da mu. An ɗauki sunan musulunci ana barna, ana karya da shi, ana tuce, ana zalunci. Wannan ba musulunci ba ne. Allah shiryar da mu duka baki ɗaya.
Amin.
A taƙaice abin da zan faɗi kenan, Haji Fuad, abin na da takaici, yana da ciwo.
Sosai, sosai yana da ciwo.
Yau wani abu ne bai faru daga Taif ba? Me ya faru daga Taif? Wani bugu ne ba yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wani jin ciwo ne manzo Allah bai yi ba? Karshe me manzo Allah ya ce? Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da wayanga mutane saboda ba su sani ba ne.
Ni na kawo Sheikh Faruk da kuma Sheikh Faisal, na kawo easiest way da za mu solve wannan magana, wannan tambaya cewa shin in ka zage manzo Allah, in kai tuba ma ba karɓa. Hanyar da na kawo mai sauƙi ne. Za shiga cikin littafin tarihi, sahabbai manzo Allah nan a kawo a je a duba, an samu waɗanda sun zage shi daga baya suka shigo musulunci ko ba su yi ba?
Akwai su, akwai su da yawa, suna nan da yawa.
To ka gani, to ina wannan magana cewa kaman ka tuba ma ba karɓan tuban kan ka ce ka laifi. Da sahabban nan da yawa, bi ma'ana an disqualify su kenan. Common sense.
To Allah da kanshi ya faɗi yana yafewa. Ba shi ne Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko shirka kai fa, in ka tuba ma daga baya cikin dai duniya ka tuba ka ce Allah ya yafe ma.
Zan maka wani tambaya kuma. Na yi ma Sheikh Faruk.
Sheikh Fuad.
Na'am. Muna ji. Kana ji na? Oh, ni ban jin shi kuma. Da zan mishi wannan tambayan nan shi kuma ya amsa wannan question nan right away. Domin Sheikh Faruk, kai kuma na yi maka ma zan nanata sannan ka summarize. Wanda ya zage ka yanzu nan, Sheikh Faruk, in ya zage ka, sai ka ji ya zage ka. Mutane biyu ne, guda shi ya zage ka ne, sai ka ji ya zage ka. Sai wancan shi ya doki makamai, wuka da sauransu, yana neman ke kashe ka. Wannan mutane biyun nan, wa za ka yi sauri ma ka gan kamar shi ne babban enemy ka tsakanin mutane guda biyun nan? Wanda ya zage kan kawai ko wanda ya biyo ka zo kashe kan?
Wanda ya biyo ka zai kashe ka.
To ka gani, an samu wanda yake sun biyo manzo Allah su kashe shi, daga baya kuma suka zo suka zauna da shi, aka karɓe su musulmai, mutanen kirki. Ka gane ko? Ba kashe su ba, ba ce kan ba karɓan tuban su ba. Wanda ya zagin shi kai tuba ba karɓa. Common sense. Hankali bai doka wannan magana. Shi yasa wannan extremist mutanen da yake su suna jin daɗin su da jinin mutanen innocent people, su suke jin daɗin tura wannan abin nan. Amma manzo Allah mu bai nuna ba, addini mu bai nuna ba. Mu muna son zaman lafiya. Duk ni na fada, ina nanatawa, ni ina son Yahudawa, ina son Christians, domin kuma ni yara na kuma zan ba su wannan tunani su so kowa. In wani ya zalunce ka, ka hold mai shi individually accountable da abin da yi na action mai shi. Amma kaka tashi wai an ce maka wani mutane, group of people, ka ki kowa. Ya Sheikh Faruk yana American ga malami ne, yana muna bayani. Kun bari ya shiga cikin elevator, in zai mike bai ce Allah Akbar, ce da farici zuciyar shi. In ya faɗi ciki da ƙarfi aka ji kowa ta so masufa. Ku kuna ba mu headache, kuna ba mu headache. Za mu kulle phone lines nan minti ɗaya nan ya so mu kulle line. Line ya yi zafi ƙwarai ƙwarai, amma dai gashi kuma lokacinmu ya kai. Bismillah, salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A daga murya, ba lokaci. Na'am.
Salamu alaikum.
Na'am, muna ji. Ya sunanka? Kai ne kira ta ƙarshe possibly.